Wa ake mulka?
Jama'a.
Jama'a ake mulka. Harajin nan idan aka karɓe shi, wa za a yi ma aiki da kuɗin haraji?
Jama'a.
Jama'a. To waɗanda za su amfana da haraji su suka ce ba sa so.
Mafi yawan jama'a.
Me ya kamata a yi? Sai a bar shi. Amma kawai sai a yi dodorido haka, a tashi a je majalisa, ana nan ma sai majalisa, kamar da Malam Aminu ya faɗa. Mutane suna koke a kai, ana ta rubuce-rubuce a kai. Gwamnati ma bata ma fahimci, bata ma wayar da kan al'umma ta gaya musu ga yadda harajin nan take ba.
Kamar yadda muke. Yawa, saboda kila ma da ta haka da ta samu goyon bayan ba kila ma.
Saboda 'yan Najeriya kashi 70 sosai, kashi 75 na 'yan Najeriya ba su fahimci me ake nufi da wannan doka ta haraji ba.
Eh. Nufi.
Ba a san shi ba.
Ba a ma san abin da ya kunsa ba.
Kuma duk wani ɗan ƙasa ya san cewa gwamnatin Najeriya babu ɓangaren da ba ta karɓar haraji. To wani haraji kuma ya rage? To sai gwamnati sai su fita su gaya wa mutane ga irin harajin da muke.
Ƙari. Ga kuma dalilin da yasa za mu ƙara.
Gari kuwa kuma dalili, amma ba ta yi ba. Kuma ta ce allan baram sai ta aiwatar. Kwanaki da shugaban ƙasa ya yi zama da ɗan jaridu wanda ake kira media shan. Ai ya faɗa ya ce ba gudu ba ja da baya akan maganar haraji. Ya nuna kenan duk abun da 'yan ƙasa ba sa buƙata shi zai aiwatar. Mutanen da suka zaɓe ka ne kuma ka tashi kana taka su. Idan ka tuna a lokacin da zai ƙaddamar da hanyar da zai tashi daga Lagos zuwa Calabar, wanda zai ci kuɗi sama da tiriliyon 15. 'Yan ƙasa har waɗanda suke ƙasa wajen Najeriya sun fita sun ce ba sa bukatan wannan abu. Saboda 15 trillion ya kai rabin kasafin kuɗin Najeriya a shekara.
Eh.
Ta ya za a ɗauki wannan makudan kuɗi a je a gina wai hanya ɗaya? Ba ma hanyoyi 10 a Najeriya fa, ana akwai hanyoyin da aka fi mutuwa. Hanyar Abuja zuwa a Kaduna shekara 8 har Muhammadu Buhari ya gama, ya shafe wannan shekaru ya gama, ba a samu an gama wannan hanyar ba. Har ya zuwa yanzu bai kawo maganar hanyar ba. Akwai hanyoyi da yawa da manya-manyan hanyoyi a Najeriya da ake buƙata bai kawo su, sai hanyar da zai tashi daga Lagos zuwa Calabar ya ce sai an yi, ya ce ba gudu ba ja da ana cikin koken ya ji ya kaddamar da hanyar. Kuma ɗansa Sheyi, ba zargi ba ne, ɗansa Sheyi shine chairman na kamfanin da yake kwangilan wannan hanya. Kaga kenan abun duka zai dawo gidan shi. Shi ya sa ya dage ya jajirce sai an yi wannan aiki. Kuma ƴan ƙasa suka ce ba sa. To me ake nufi da dimokuraɗiyya? Ai dimokuraɗiyya duk abun da wanda aka zaɓa, tunda duka kowa zai zo akan zaɓe ne. Duk wanda aka zaɓe shi in zai yi abu ya nemi shawarar ƴan ƙasa.
Haka.
In dai 'yan ƙasar nan suna da ƙima a wajenka, idan kuma ba su da ƙima sai ka fita ka gaya musu nifa na zo ne a tunda an ce dama ya ce akwai inda ya yi magana ya ce kuɗinsa ne ya bashi wannan mulki daga lokacin primaries. Kuma kowa ya san haka. Sai ya fita ya gaya wa 'yan Najeriya nifa an zaɓe ni da kuɗina ne ya kawo ni, saboda haka abun da na ga dama shi zan yi. Ko kuma duk abun da kuka dama ku yi. Mu buga mu gani mu tsakanin mu da ku. Abun da kawai ya rage Tinubu ya fita ya gaya wa 'yan Najeriya. Saboda duk alkawarorin da ya ɗauka ya zo ya zama ƙarya, baya cikawa. Kuma gwamnati ya zo baya yi ma kowa daɗi. Kowa yana wayo Allah na, ba abun da yake ma ɗan Najeriya daɗi. Da ya rage yanzu.
Haka.
Kowane wayewan gari abubuwa yana ƙara tsada, rayuwa yana fin ƙarfin mutane. Rashin tsaro yana shigan ko'ina, sai sojoji kawai suna kashe farar hula da helicopters a ce wai kuskure ne.